Duniyar Mutuwa kashi na 7 daga Gudun Duniya TV. A cikin murna da mamakin saurin sauyin da na samu na yanayi da nake ciki, na rasa dalili. Kwatsam sai na ga haske ya bayyana a gare ni. Hasken Suratul Mulk ne. Ta ce da ni, "Bishararka da abin da zai sanya ka farin ciki." Na ce, "Madalla da ke, ko da yaushe da alheri kike zuwa. Menene ya faru?" Ta ce, "Mala'ikan mafarki ne ya je wajen matarka cikin barcinta. Ya nuna mata ga kanan akan tsani cikin damuwa da kunci. Ya rage saura matakala 7 ka haye, amma ka kasa hayewa. Sai matarka ta farka kafin sallar asuba, ta tuno mafarkin, ta tuno ka, sai ta yi kuka ta maka addu'a. Bayan ta idar da sallah, sai ta ɗauki littattafan fassara mafarki, ta gama ganganu dai masu yawa kan fassara irin wannan mafarki. Bata cimma matsaya ba, amma dai ta san cewa koma dai menene, kana cikin baƙin ciki. Da safiya ta yi sai ta kira wata mata a waya, wacce ta shahara wajen iya fassara mafarki. Sanda matarka ta tambaye ta game da mafarkinta, sai ta ce, 'Ya ke yarinya ta, mijinki ana bin shi bashi, kuma bashin riyal 700 ne ko kuma 7,000. Allah dai shine mafi sani.' Matarka ta ce, 'To yanzu ya za mu biya masa?' Matar ta ce, 'Allah ne mafi sani, ki je ki tambayi malamai.' Bayan nan sai matarka ta kira ɗaya daga cikin matayen malamai, ta ce, 'Don Allah ki tambaya min malam, ya zan yi idan mijina ya rasu kuma ana bin sa bashi amma ba mu san wanda ke bin sa ba, ya za mu yi mu biya?' Matar malam ta tambaye shi, sai ya ce, 'Ku yi sadaka da kuɗin, muna fata Allah ya warware masa bashinsa da shi.' Matarka tana da wani zinari wanda ya kai darajar riyal 4,000. Sai ta tafi wajen mahaifinka ta bashi labari, sai ya ƙi karɓar zinarin, ya ce zai biya kuɗin duka a aljihunsa. Matarka ta rantse da Allah, sai ya amsa. Ta ce, 'Ai wannan cikin dukiyar mijina ne, kuma dama ina fatan masa wani abu bayan mutuwarsa, kuma ina fatan kada Allah ya haramta min shi a aljanna.' Da mahaifinka ya ga yadda ta nace, sai ya amshi zinarin aka sayar, ya cike kuɗin ya zama riyal 100, afuwan 10,000, sai ya ba da su duka sadaka ga wasu miskinai. Shine Allah ya yaya kuncinka da damuwarka. Ni kuma na zo don ƙara kwantar da hankalinka. Na ce, 'Alhamdulillah, yanzu ban jin kowane raɗaɗi a jikina. Lallai wannan falalar Allah ce da kuma ƙoƙarinki wajen taimaka min wurin sauke bashin nan.' Sai ta ce min, 'Godiya ga Allah da ya tafiyar maka da baƙin cikinka da damuwarka. Don haka yanzu mala'iku za su zo domin bijiro maka da ayyukanka.' To ‘yan uwa, mun ga illar bashi, mun ga halin da wannan mutum ya shiga, kuma tabbas haka za ta faru ga duk wanda ya mutu da bashi a wuyansa. Ba komai ya ja masa haka ba illa tsawaita mutuwa, ita kuwa zuwa take kwatsam. Mu yi ƙoƙari mu daina cin bashi, idan kuma mun ci, to mu rubuta a littafi mu ajiye, don da zarar mun mutu a tsanake za a ɗauko a biya mana. Kuma idan da so samu ne, duk sanda mutum ya mutu, kafin a birne shi, makusantansa su soma bincika ko ana bin sa bashi domin sauwaƙe masa. Allah Ubangiji ya sauwaƙe mana. Ku bari mu ci gaba. Na ce wa Suratul Mulk, "To bayan wannan akwai wani hatsari a gabana?" Ta ce, "Hanyar gaskiya tana da tsayi, wataƙila ya ɗauke ka shekaru masu yawa, sai kai shiri." Na ce, "Shekaru kuma?" Ta ce, "Da yawa daga cikin waɗanda ke kwance a kabari ana yi masu azaba ne bisa laifukan da suke rainawa, kuma waɗannan laifukan masu girma ne." Na ce, "Misalin me kenan?" Ta ce, "Mutane da yawa ana yi masu azaba saboda rashin tsarki bayan fitsari. Sai ya tafi sallah alhalin yana ɗauke da najasa, ya tsayu gaban Allah alhalin najasa na jikinsa ko tufarsa." Na ce, "Masu wannan suna da yawa ne?" Ta ce, "Mafi yawan waɗanda ake wa azaba a kabari dalilin wannan ne. Baya ga wannan, akwai wasu abubuwan da ake azabtar da mutane da yawa da su a kabari, irin su annamimanci, cin dukiyar marayu, sata, riba da sauransu. Akwai kuma waɗanda ake wa azaba a kabarinsu don tsarkake su kafin tashin kiyama. Sun huta da azabar jahannama kenan, domin ta fi tsanani da azaba. Hakanan akwai waɗanda a kabari za su sha azaba kuma a kiyama su shiga jahannama." Na ce, "Yaya zan kuɓuta daga hukubar Allah, kuma meye mafita?" Ta ce, "Ayyukanka dai a yanzu sun yanke saboda mutuwarka. Abubuwa uku ne kawai suka rage maka, su ne addu'ar yaranka, iyayenka da 'yan uwanka gare ka. Na biyu, sadaka mai gudana, wacce za ta ci gaba da gudana har bayan mutuwarka." Na ce, "Ai kuwa na tuna wani abokina da muke tara kuɗi wajensa don gina masallaci a wani ƙauye." Ta ce, "Wataƙila Allah ya ninka maka ladanka."
Domin Allah ya fi ninka ladan wanda ya gina masa ɗaki. Na ce, menene abu na uku? Ta ce, shin ka taɓa yaɗa ilimi ko kuma sanar da wanda bai sani ba dokokin Musulunci? Na ce a'a. Can sai na tuno kuɗaɗen da muke shahadawa don buga littattafai na addini cikin yaruka daban-daban muna rabawa kyauta. Na ce kai cona, ashe ga abubuwa masu lagwada da yawa na bar su ban yawaita su ba. Na ji tamkar na tsandara ihu. Na ce, ya ku waɗanda kuke raye, ku yi ƙoƙari ku tseratar da kawunanku kuma ku yi guzuri na abin da za ku taras bayan mutuwarku. Wallahi da a ce kun ga abin da na gani, da ba za ku taɓa fitowa daga masallaci ba, da kun ciyar da dukkan dukiyoyinku. Na ce wa Suratul Mulk, to yanzu ayyukana na ƙwarai za a ninka min su, kuma wasu ayyukan na ƙwarai za su dinga zuwa min? Ta ce mamata da yawa ayyuka na ƙwarai na zuwa musu da yawa farko-farkon mutuwarsu, sannan daga baya su dinga ragewa a bisa mance su da 'yan uwansu za su yi na dinga musu addu'a da suke yi. Na ce ashe 'yan uwana, yarana da abokaina za su mance ni bayan mutuwata? Na ce gaskiya zai wahala su mance ni haka sakai. Ta ce to shikenan, za ka gani hatta ziyarar su kabarinka za ta rage. Bayan watanni da shekaru sai ka ga wanda babu ma wanda zai zo ya ziyarce ka, balle ma ya maka addu'a. To jama'a, sai mu haɗu a kashi na 8 daga Gudun Duniya TV. Kuma don Allah a ci gaba da sharing kamar yadda kuke yi, gaskiya kuna yin ƙoƙari. Ina fata Allah ya tsirtar da mu tare da ku baki ɗaya.